Ƙarshen hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa idza kana al-ma'u kullatayn lam yahmil al-khabtha. Haka ne ko hadisi na biyar, yau kuma za mu sake hadisi na shida. Shi ne mai cewa wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنب. أخرجه مسلم. والبخاري: لا يقولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل فيه. ولمسلم منه ولأبي داود: ولا يغتسل فيه من الجنابة. Wannan hadisi an rawaito daga Abu Hurairah, Allah ya kare da aka yi. Abu Hurairah قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله ya da mutum Allah ya tabbata gare shi ya ce: لا يغتسل أحدكم، لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم، لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم. Kada ɗayanku ya kuskure ya yi wanka a cikin ruwa wanda yake ciki, kamar ruwa na tafki ko ruwa na ciki wanda ba gudana yake ba, a tare su wuri guda a ciki. An ɗauka ku? Kada ɗaya daga cikin ku ya yi wanka a cikin ruwa wanda yake tsaye, wa huwa junubun, alhalin wannan wanka na gaba. Ina fata kun fahimta. Wani Bukhari, wannan riwayar Muslim ce, wani Bukhari, amma a riwayar Bukhari da abin da hannu yake: la yaqulanna ahadukum bil ma'i da'im alladhi la yajri. Kada ɗaya daga cikin ku ya kuskura ya yi tsawaki a cikin ruwa wanda yake tsaye. Shi ya fassara din cewa allazi la yajri, ruwan da baya gudu, ruwan da yake tsaye wuri guda, kada mutum ya dawo a ciki, sun da ya rufe da fihi, sannan kuma mutum zai wanka cikin sa. To don kun lura, yadda riwayar tana hana yin wanka ne kaɗai a cikin ruwa wanda yake tsaye wanda ba da gudu. Wannan riwayar kuma tana hana ne abu guda biyu: kada mutum ya yi bawali a cikin ruwan, sannan ya ce zai wanka a cikin sa. Duk da hadisin ne yake gaba, wa li Muslimin minhu, riwayar Imam Muslim, a Muslim yake thumma yaghtasilu fihi, sai ce thumma yaghtasilu minhu. Da akwai bambanci tsakanin fihi da minhu. Domin idan muka ɗauki riwayar farko wadda take fihi, kamar ana hana ta kai bawali a cikin ruwan da yake tsaye, sannan kuma ka ce za ka yi wanka da wannan ruwan, abin da yake karanyewa daga jikin ka kuma yana komawa. Amma idan muka ɗauki riwayar minhu, wato kuma kar ku bawali a cikin wannan ruwa, sannan kuma ka ce za ku yi ruwa a wani ku je wani wuri ku wanka da shi, shi ba a hana ka. Ko za ka yi mulkin da kan guda zai ce, ko ku ce za ka wanka a ciki, ko ku ce za ka ɗebi ruwa a wani bokiti, ko wani lokaci ku je wani wuri ku wanka, matuƙar dai mutum ya zo ya ci da za a halatta wannan. An fahimta ku? Wani Abu Dawud, a riwayar Abu Dawud: wa ma yaqtasil fihi min al-janaba. Kada mutum ya kuskura mutum ya wankan janaba da irin wancan ruwa da ake magana a kansa, ruwan da yake ciki. To idan ka fassara riwayar wannan hadisi gwargwadon yadda malam ya fito da ita ɗaya bayan ɗaya, za ka samu abu da guda biyu. Abu na farko, samun yin bayyana a cikin ruwan da yake tsaye wanda ba ya gudu, ruwan tafki wanda ba na jirgi ne tafiya ba. An gane ku? Abu na biyu, samun yin wanka a cikinsa. Shi irin wannan ruwan wanda yake tare wuri guda wanda ba gudana yake ba. Idan haka sai malamai suke faɗa ne, suka ce shin mene ne annabi ya hana? Ya hana yin wanka ne kaɗai a irin wannan ruwa, ko ya hana yin bawali ne kaɗai a cikin irin wannan ruwa, ko kuma a'a, ya hana ta haɗa ababe guda biyu lokaci guda? Kada ku ce za ku yi bawali kuma ku ce za ku yi wanka a cikinsa, sai dai in za ku yi wanka kaɗai ko za ku yi wanka, in kuma ko bawali kuka tabbatar da za ku yi wanka kuke gaba. Waɗansu malamai suka ce ya hana abu na farko ne, shi ne ba za ka yi wanka a ciki ba, ko wato ba za ka yi wanka a ciki ba. Waɗansu suka Ya hana abu na biyu ne bai halatta su ce ba ko kowanne a ciki ba. Wadanda suka ce a'a, haɗa abu guda biyu lokaci guda shi ne ya halatta, amma dan ta ko ba ta gani. Ina fatan kun fahimta. Ku je ku samu ruwa ku kuma sun zawo sai da kuma kun duba ku wanka da shi yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An a cikin al'amari ne abin da ya ce ya fi a cikin hadisi shi ne wato haɗa abu guda biyu lokaci guda. Amma hadisin ban ƙarshe a wajen riwayoyin mota yana nuna kuma har yanzu bai kira da wasu wanka ba baya halatta ku je ko dole ya wurin wannan an bai da sannan kuma nan ƙarshe yana hana mutum ya je ya wankan da ba irin wannan ruwan da yake tare wuri guda. To a yankan da a nan gurin shari'a ta hana a yi wannan. Mun riga mun gabatar a baya cewa ruwa idan ya zama ruwa mai yawa najasa kaɗan ta faɗa ciki wadda ta da tasiri wajen canza ɗaya daga cikin siffofin ta guda uku, canzawa mai rinjaye, shi ne mai launinta ko ɗanɗanonta ko ƙarshenta. Matuƙar najasar kaɗan ce ruwan yana da yawa ta yadda ta kan tasiri wajen canza shi har ya zanto ya da su ta fuskar launi ko ɗanɗano ko ƙarshenta, matuƙar wannan ruwa yana na a matsayin kuma ne ruwa mai kyau. To yanzu za ku ce ga ruwa kashi guda, kududdufi guda ruwan mana ya da kawai ruwan ƙarfi. Sai mutum ɗaya ko mutum biyu suka je suke zuwa ruwa ciki. To wannan bai ne zai iya tasiri a wanda wajen mutum da zai wani guda. Saboda irin sun da kuma yawan kaza. Da zai yi yin kuma annabi ya hana wani kawai. Hikimar hali a nan gurin ta gina mutum da aka hana ta. An hana ni, an hana ta, an hana shi, an hana shi gaba ɗaya. In ya aka ba su dama gare ni ne, wannan ya zama ko ba da ko yawo. In ne mutum da ya bai sa ruwan ya nufi ba, sai mutane suka mai da wani yin kawai ne. Wannan makaranta ta da wani yi ne da yake shi da wani. Shi da wani sai kan da wani kusa. Da zarar ya san da ya zama kusa. Shi ruwa sinadari ne na rayuwa, don Allah ya ce wa Allah min al-ma'i kullu shay'in hayy. Dukkan wani abu wanda yake mai rai, Ubangiji ta'ala ya kaddara rayuwar da za ta gudana da zai ruwa. To shi sa jari ne shi kansa ruwa arziki ne Ubangiji ke bayarwa. Da haka baya so a cizon tashi ko a wulaƙanta shi. Sai saboda haka ne ruwan da yake tare ko kai ba za ka amfana da shi ba ta hanyar kyauta, ko ba za ka amfana da shi ba ta hanyar wanke tufafinka, ko ba za ka amfana da shi ba ta hanyar al'amuran kamar rayuwa na yau da gobe. To wani na buƙatar ka. Ko kuma da ba ku bukace shi ba, shari'a ta hana wulakantar da shi don kar a ce zan da shi ko buƙatar neman ƙarshen. Kuna ba ta kun da yake da kyau. Wato kenan kaga a ce hannun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yi ko ya kare mutum ya bayyana a ruwan da yake tsaye baya gudana. Ba wai dai kun mutum ya kawo ne ruwan ya mutu ba gaba ɗayansa a sakamakon wannan bawalin guda ɗaya. A'a, don saboda kada buɗe ƙofa da mutum ɗaya mun sun buɗe ƙofa ga dukkan mutane har a zo a gurɓata su gaba ɗaya don ko an haramta ga su su yi amfani. Ina ba ta kun fahimta ita. Haka hana wanka ɗin don kada kasance ba wai don wankan mutum ɗaya zai sa ruwan ya lalace ba, saboda in aka mayar da hakan ya zama al'ada zai zanto wannan ta sa an tozartar da ruwan ba tare da an yi ba. To hannu idan ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kada ku yi kaza, da umarni idan ya zo daga Annabi cewa yi kaza, hannun nan iri biyu ne, haka kuma umarni nan iri biyu ne. Duk inda shari'a ce kada ku yi kaza, to zai zama ɗaya daga cikin biyu. Kada ku yi domin zan ta yi haramun ne, kada ku yi domin zan ta yi makaruhi ne. Wato hani yana fa'idantar da haramci ne ko ne karhanci. Kamar da umarni kuma shi ma yana amfani da irin cikin al'amuran guda biyu, ko dai ya fa'idantar da wajibi ko ya fa'idantar da mustahabbanci. Mustahabbanci ko dai umarni ya zama ko na wajibi ko dole ne ku yi, ko umarni ya zama na mustahabbi ko yadda wato ainihin na abin nan mustahabbi ko da in kai kana da lada inda ko kuma ba ku Allah ka. To sai malamai suke cewa wannan hani da Annabi Cewa kada ka yi bawali a cikin ruwa wanda yake tsaye baya gudana, ko kada ka yi wanka a cikin ruwa wanda yake tsaye baya gudana, wannan hani da yake fa'idantarwa, shin hani ne na haramci ko hani ne na karhanci? Idan muka ce hani ne na haramci, domin dukkan mutumin da ya yi wanka ko ya yi bawali da ruwan da yake tsaye baya gudana, wato kenan ya hayya umarnin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, akwai jin tsoron Ubangiji ya sa wasu da azaba, tunda umarnin mun ɗauki hannun mun ɗauki da matsayin haramci. Idan muka mutu ke hannun abin da ke fa'idantarwa karhanci, kenan dukkan mutumin da ya je yi baya zunubi a kansa, sai ya rashin yi shi ya da alkhairi kan yi. Ina da ɗauke da wata. To dukkan da wannan shi ne tattaunawa da malamai suke yi ƙarƙashin wato ainihin waɗannan al'amura. A taƙaice dai, a asalin ka'idar sananniya a wurin malamai usulul fiqh, duk inda umarni ya zo ana ɗaukar shi a matsayin wajibi, sai in an samu wata karina, wata alama da ke kautar da shi daga wajibi sannan sai su mustahabbanci. Haka duk inda hali ya zo ana ɗaukar shi a matsayin haramci, sai in an samu wata alama da ka iya ɗauke shi daga haramci da kai shi yadda ta da na amfani da ita ta wannan hanya. Wato kaga kenan dangantakar kawo wannan hadisi a ƙarƙashin babin mu matashiyar maganar mai idan kuma ta ba lokacin da muke magana a kansa, kitabu taharati babul miyah. Wato kaga a nan gurin muna magana ne kan hukuncin ruwa na kashi wanda yake tare wuri guda. Wannan ruwa na kashi asalinsa ruwa ne mai tsarki, a daji yake, a cikin gari yake, asalin sa ruwa ne mai tsarki, za ka iya alwala da shi, za ka iya wanka da shi. Sai dai baya halatta mutane su ji su za su kaza a ciki, za su kaza a ciki, saboda yin su kai idan yi za su gurɓata shi daga asalin halittar ta farko ta tsarki, yau da gobe ya canza ya zama ne ya zama ba mai tsarki ba. Kaga kenan hannun da ake sa sarki kaza a ciki, wannan ya nuna kenan da kan asalin hukuncin shi ne ana ɗaukar shi a matsayin ruwa da tsarki. Kun fahimta ko? Hadisi da gaba, hadisi na gaba kenan ya ce wa an rajulin sahib an-nabiy sallallahu wa an rajulin sahib an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تغتسل المرأة بفضل الرجل أو الرجل بفضل المرأة وليختلفا جميعا. أخرجه أبو داود والنسائي وإسناده صحيح. وعن رجل صحب النبي صلى الله عليه وسلم. An karɓo wannan hadisi daga wani mutum wanda ya abokanci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kana shi wannan mutum wanda ke cikin sahabbai ya ce: naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an taghtasila al-mar'atu bi fadli ar-rajul. Yace annabi ya yi hani an taghtasila al-mar'atu, mace ta ce za ta wanka, bi fadli ar-rajuli, da ruwan da namiji ya wanka da shi, aw ar-rajulu bi fadli al-mar'a, ko namiji shi zai wanka da ruwan da mace ta wanka da shi. Annabi ya hana wannan. Kada namiji ya wanka da ruwan da mace ta wanka da shi, kada mace ta ci za ta wanka da ruwan da namiji ya wanka da shi. Kenan wani irin me ake nufi da fadli ar-rajuli ko fadli al-mar'a? Shi ne aka ce ba wai a samu cike da ruwa da tuba tana kwarawa a jikinta da wanka ragowar ciki, wannan ba shi ake nufi ba. Abin da ake nufi, ruwa ne a tare cikin baro babba ko irin ba su nan na wanka a tare, an toshe ko da tafi da baya fita, ko ciki da sai wanka, to kuma namiji ya zai ce zai shiga ciki shi kuma ya wanka, to shi ne ake nufin ba zai yi ba. Ko kuma namiji ya shiga cikin ruwan ya wanka, ruwan ba tare da gudana ya ba, yana tare cikin wani ba ya safi ya shiga ya wanka, sannan kuma ita kuma ce za ta yi wannan shi ne abin da ke nufi da wani da yana da kuma fadin da wani kuma suna fassara shi ce ragowar ruwan da mace ta wanka ko ragowar ruwan da namiji ya wanka. Wannan ya ne ke ko dai idan ragowar ne ba zai shi da shi ba ta zuwa a cikin ta sun yi saura, wannan ba za su ce wani namiji ya wanka. Sun yi ba cikin shi da ya zuwa a cikin ta sun yi saura, daga ba za su ce wanka da ita. Abin da ake nufi, ruwan da ke zuba jikin ta yana ƙaruwa wuri guda ne.
Kamar suna wanka a cikin dawo ko irin ɗakin nan da wanka na zamani da ake cikin namiji ba zai ga idan mutum da ta yi ko mutum da ta yi. Ina da ta fahimta. To a nan gurin menene hikimar cewa ba za su yi ba? Yanzu ga tambaya, ruwa ne a tare wuri guda ɗaya, ko ne wani ne da ciki ko wanka ko ya fita, to wannan ruwan ya zama na jika ko ya cikin ya ke wanka ko ya cikin gida ko wanka ta fita. Shin wannan wankan da ke a ciki ko wankan da ya a ciki, shin wannan ya mai da ruwan kenan ya zama na jika? Yanzu ai ba ilimi kisa ba, ba komai kisa ba, ruwan da aka yi da kuma wanka su kisa fita, shi ma ya fi wanka a cikin da rana dukan kowa wankan da na gaba. Ai wanka ko mutum da ke yi cikin su ba wanda ya yi lafiya cikin su wanda ba wanka ba ya yi ba kuma har da wanka a cikin da ta fita. To wannan ruwan ya zama ne haka yake ne. To amma bai da hikimar cewa kada su wannan hannun da annabi ya yi. To wannan hannu hani ne na karhanci ba na haramci ba. Dalilin zai bayyana daga baya za mu kuma annabi ya yi wanka da ragowar da ba irin wannan ruwan wanda ba su wanka ce. An fahimta ku? Yanzu a nan gurin ya hana ni saboda barin hakan shi da ya fi dacewa, amma idan an yi ba a yi haram ba. Shi ne ma'anar na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tasawwara al-mar'atu bi fadli ar-rajuli aw ar-rajulu bi fadli al-mar'ati. Sai su wani ya tattalifa jami'a, dukkan su rinda karkata ne, amma kar su shiga cikin ruwan su wanka su bar wani su rinda tabbata da hannu suna zubawa a ciki. Shi ne wani ya tattalifa jami'a. Wannan hadisi akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i wa isnaduhu sahih. Imam Abu Dawud da Nasa'i suka rawaito hadisin, ko ma ne yake wa isnaduhu sahih. Hadisin kuma sanadin sa ingantacce. Idan an ce as-sanad ko an ce al-isnad, duk ma'anar su ɗaya. Abinda ake nufi silsilatul rijali al-muntahiyatu ila sanad, silsilatul rijali al-muntahiyatu ila sanad. Jerin gwanon mazaje da ke cikin hadisi, Imam al-Bukhari yake haddathana Abu Yaman qala haddathana fulan qala haddathana fulan, wani ya bani hadisi, ya ce wani ya bani hadisi, ya ce wani ya bani hadisi, an farko daga Abu Hurairah annabi ya ce. To jerin mazajen nan da zai tun daga kan malamin Bukhari zuwa ga malamin malamin da zuwa ga mai biyu masa zuwa ga mai biyu masa har zuwa kan sahabi ya ce shi lafazin abin daga bakin annabi. Jerin wannan mazajen shi da ake kira da suna as-salafi, ko a ce ne al-isnad, ko ku ce masa as-salafi ko ku ce masa al-isnad. Shi ne a yaren malamin hadisi da sun ce wannan suna da sanadin da jerin wannan mazajen. Daga lokacin da aka ce sami da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kulu, to duk abin da zai biyo baya, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa wa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, zuwa ƙarshe abin nan da ya biyo bayan annabi ya ce aka faɗa abin da ke kai wannan shi ne ake kira matani. Idan an ce matanin hadisi ana nufin jini bayan maganar annabi. Idan an ce sanadi ko isnadi ana nufin jerin bai da hadisi din kafin a zuwa ga annabi. An fahimta ko? To sai su isnadu ko sahihu. To duk lokacin da suka ce hadisi isnadu ko sahihu, kaga ana magana akan jerin mazajen duk kowanne ba abin suka a cikin sa, ya halatta a rawaita hadisi ne sa. Kuma ka'idar shi ne za su ce wani ya zo malam Zakariya ya iya da wani, malam wani kuma ya iya da wani, malam wani ya iya da wani, har mu je kan sahabin da ya daga bakin annabi. To inda mu zan malam Zakariya zuwa mutum na ƙarshe da ya daga wurin sahabi, waɗannan mutane guda biyu kowanne samu tarihin rayuwarsa. Ba makarantu ba ne, ba fasiki ba ne, ba ɗan bid'a ba ne, ba mai wasa da addini ba ne, ba mai wanki ba ne, ba mai wasa yawan dare ba ne, duk da an masa rayuwar kowa an ji. Kowanne sharuɗa biyu ake buƙata a wurin su kafin a karɓar hadisi. Sharaɗi na farko al'adala, adalci, ya zanto yana da riko da addini kenan. Sharaɗi na biyu har da ya zanto in wani abu yana kiyaye ya wani yawan mantuwa ya ba.
To har da su suke kafa ta kashi biyu, ko ce akwai harda ko ke ƙarfi da jiki ba ya iya riƙewa idan ya yi, amma da zarar ya ga abu yana rubutawa, kuma duk abin da ya rubuta yana ajiye shi. Idan ya tashi zai ba ka labarin hadisin da ya fito ya buɗe ya kawo sunan da darasi na rana kaza da watan da za a yi an karanta shi ya karanta da kankan yadda ya ji babu ya faɗa. To wanda ana ƙirga shi a matsayin mahaddata a wajen malaman hadisi. A gaba da haka ce ta ido na ganin ido ko a na biyu kuma zai ya haka da kwakwalwarsa, wanda Ubangiji ya ba ka hazaka ga ƙwaƙwalwa mai kamar kwamfuta da abin da ya waɗannan an samu irin su a cikin manyan malaman hadisi da suka gabata, irin su Imam Malik ibn Anas, irin su Imam Bukhari, irin su Yahya ibn Ma'in, irin su kuma manyan manyan malaman hadisi. Akwai wanda cikin su in zai shiga kasuwa sai shi da kunnen sa ya haka da ne kasuwa a cikin saboda mutum da zai shiga kasuwa yau ba shi kun da ita zan ce wa ne wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, wani ya yi a gaba irin wannan, wani ya yi a yadda, wani ya yi kwanan masara nawa ne, wani ya yi wani dole ne, duk sai ya haɗu da
Akwai Imam Qatada ibn Da'ama Abdul
wanda ke cewa ma qultu li muhaddithin qattu aqid alayya, yake ban taɓa cewa da wani malamin hadisi ta ko ne za ya yi, yake in dai ya taɓa na farko to na riga na ji kenan har abada kuma ya in ce a ne kan yake ma ta kasu sawda'a fi bayda'a qat wa ma sami'at udhunaya shay'an illa wa'ahu qalbi. Yake tun da nake ban taɓa rubuta baki cikin fari ba, ma'ana ban taɓa amfani da tawada ba cikin fari ko da ko rubuta ba duk abin da ke nuna ne kuma ya ta ke kenan. To akwai wanda suke a ganin da da duk da suka yi yanzu idan kana ganin da suka gani ko da mamaki da aikin da suka yi musulunci da yadda ga cikin duk da ya samu ya samu da magana duk wanda ya da magana dan mu san shi da muka sani idan an ce isnadin sahihi sai da biyu shi jerin gwanan mazajin nan ko da kuma wanda ya kuma biyu zaman da take kowanne wanda ɗaya daga cikin mutanen nan daga cikin wannan jerin gwanan su sai an samu yana da adalci sannan yana da hadda adalci sanadin sa ingantacce da haka da hadisi ne wanda ya inganta
Yani
ya yi
nan ne sai ta da mu an kuma amma kan aiki ruwan kan da ko kuma kowa zai ɗiba ruwan kaya ko a waje.
Wasu umarni na halal wanda ke nuna in za ku da ba maka abin da ba wani lokaci ta ba in kun yi tare ya halatta mun da wasu wasu ya yi tare ya halatta in kuma ya zo ya fi da wanka ya zo sai ta fi da kayan nan halatta amma ba abin da ke nufi kar ɗaya daga cikin su inda ne cikin ruwan da ya wanka da zai karya wannan ko zai wani ya karta yi su kan wato kowa ya san fito yi ya wannan sauran. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يغتسل بقوم ميمونة رضي الله عنها. أخرجه مسلم. حديث من عبد الله بن عباس. عبد الله بن عباس yana cikin matasan sahabbai lokacin Annabi ya zama da gare shi, domin an haifi shi kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga Annabi ya ga duniya, Abdullahi bin Abbas yana ɗan shekara 13 ko 14 a duniya. Sai amma kafin Annabi ya bar duniya sai da masa addu'a, ya ce Allahumma faqihuhu fi din wa 'allimhu ta'wil. Ya Ubangiji, ka fahimtar da shi ilimin addini sannan kuma ka sanar da shi fassarar Alqur'ani. Sai ka sai da zan koyi wajen fassarar Alqur'ani mai girma. Abdullahi ya ga yake cewa annan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi ya da mutum Allah tabbata gare shi, kana yastasilu bi fadli maymunata, ya kasance yana yin wanka da ruwan da Maimuna masu ta ce wanka da ke rabu Allah. To kaga kan annabi ya hana, a nan kuma yayi. To sai nan suke cewa idan ka haɗa idan guda biyu, menene sakamakon da za ka samu? Hannun da annabi ya san ba hannun ya haramta ba, hannun ne da karamci. Yin da a nan gurin yana nufin a aikace da ga annabi ya aikata wannan na nuna halal. Ma'ana inda za ka fita cikin ruwa ke wanka sai ka ga sai matar ka zo ke wanka a ciki ya halatta. Abin da ake da kari ba amma ya halatta ka yi ko kuma abin da suka yi wato tarkul auladi bari shi yake amma yin ka ba zunubi ba ne ba. Haka ita ma in kai ka zo wanka ba laifi ba ne, mafi kyau shi ne kar ai haka.
Ina da rabin fahimtar da ولأصحاب السنن اغتسل بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم في جفنة فجاء يغتسل منها فقالت إني كنت جنبا، فقال إن الماء لا يجنب. وصححه الترمذي وابن خزيمة. ولأصحاب السنن حديث يا تبتا أولا أصحاب السنن ما أبو سنن، وتقول ما حديث من أبو داود، إمام النسائي، الإمام الترمذي، الإمام ابن ماجه. وهذا من دون لا أصحاب السنن كثيرا. كل ما لم حديثي sun bi salo daban-daban na wallafa hadisi. Akwai ashabu siha wanda su daban suke, akwai ashabu sunan daban suke, akwai al-masani daban suke, akwai al-ma'ajib daban suke. Al-ma'ajib jam'i na al-mu'jam, al-masani jam'i na al-musnad, as-siha jam'i na as-sahih, as-sunan kuma haka. Kalmomin daban-daban wajen tsara hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar misali ashabu siha waɗanda suka wallafa littafin hadisi suka ɗauki alƙawari tsakanin su da Ubangiji duk hadisin da ya su kawo da za su kawo wani hadisi mai rauni ba sun sahihi. Shugaban ɗan wannan hadisi shi ne Muhammad ibn Isma'il, wato mai littafin Sahih Bukhari. Imam Muslim yana biye da shi. Kun fahimta da kyau? Sai kuma ashabu sunan. Idan sun ce sunan, suna nufin malamin hadisi ne ya kawo su tara hadisai, amma sai ya zaɓi hadisai na fiqh kaɗai, bai ɗauki ɗan hadisai daban ba. Hadisin fiqh ko fiqh ibadat ko fiqh mu'amala. Fiqh ibadat hukunce hukuncen azumi, zakka, hajji. Fiqh mu'amala hukunce hukuncen kasuwanci da sauran mu'amala ta auratayya da sauran makamantan waɗannan. To irin waɗannan su ne su Imam Abu Dawud, Imam Tirmidhi, Imam Bukhari, Imam Ibn Majah. Waɗannan sun tattara mutum hadisai da suka shafi cikin da ɗansa. Duk da cewa ba iya ganin waɗansu hadisan a waɗansu babukan, amma wannan su ne suka ɗauki da mafi ɗauka cikin hadisan da suka fara. Sannan kuma wani abu, su ne su yi alƙawarin cewa su hadisi da yi kaɗai za su kawo. Ta iya kawo hadisi, ta iya kawo hasan, ta iya kawo gari. Kuma suna san ne su ne ba wai dan hadisan da yake gani ba, sun san da yake ne, amma dan sun san wani malami cikin malama ya taɓa yin hujja da haka sai suka kawo don ka gane in ka ga wannan hujjar da ake da hadisi da san hadisin da yake ne ba wajen gara ba don nasiha ga al'umma ba wai dan ke hujjar da suke kawo ba. Kun fahimta da kyau? To idan suka ce al-musnad, al-musnad salo ne na wallafa wanda ba ne hadisi shi ne mutum ya tsara hadisan sahabi guda ɗaya ko hadisan sahabi sama da ɗaya, amma ya bi su bisa ga layi, kamar yadda ka ɗauki bisa da kai ma Ahmad bin Hanbal. Farko cikin sahabbai zai ɗauki Abu Bakar, sai ya kawo dukkan hadisan da aka taɓa rubutuwa da wajen Abu Bakar Siddiq wanda ya zama da hadisan tauhidi, da hadisan alwala, da hadisan wanka, shi ba ya kawo kan cikin kawai hadisan yake kawo a wani da na aqida, da na alwala, da na wanka, da na jarumta, da na tauhidi, da na haƙuri, da na sai ka kawo su da gaba. Sai ya gama da dukkan hadisan da yake da za a yi su ko kuma sai Umar bin Khattab, ko kuma ya kawo hadisan sa. In ya gama da wannan Usman bin Affan, in ya gama da wannan Ali bin Abi Talib, da haka da haka har ya kawo hadisan da aka taɓa kawo da kowane sahabi da shi ya kai. To irin wannan salon nan maka littafin da aka gani tsarin matsalolin da ɗan suna ke kira Musnad. An gane ko? Za a ga wani ya kawo hadisan sahabi sai ne kyau, wani kuma zai kawo sama da ɗaya, kowanne dai akwai sunan su ne. Da wani sai manja dan an ce manja littafi ne na hadisi, amma salon wallafar da malamin yabi wajen wallafarsa shi ya yi karatu wajen malamai daban-daban. Ya yi karatu wajen Malam Zakariya, ya yi karatu wajen Malam Dawud, ya yi karatu wajen Malam Mahmud, dukkan waɗannan ya yi karatu a wurin. Hadisan da samu a wajen wannan ba su ne samu a wajen wannan ba, hadisan da samu a wajen wannan sun samu da wannan. To idan ya zo wannan littafin.
Na hadisi sai ya fara da hadisan malam Bukhari, duk ya kawo su gaba ɗaya, sannan ya ci gaba da hadisan malam Dawud, ya kawo su gaba ɗaya, ya ci gaba da hadisan Malam Muhammad. Wannan ya jera maka hadisai ne gargadon yadda yi da gargadon da gargadon malaman. To idan ya tashi jera malaman nasa, wani malami zai fara? Sai ya jera su akan tsarin Arabic alphabet, ya fara da harafin A, wani malami ne shi ne ya fara da A mai fataha ya gama da shi, wani malami ne fara shi ne ya fara da I da wasu Ibrahim da wasu kuma I da ya fi gani, wannan ne shi ne ya fara da damma da wasu malam uba malam waye shi shi da yawa da malam uba shi da da hadisi shi da sannan ne da sannan ne haka haka har yi ƙarshen abin. To wannan kuma ake kira ma'afi wasu wa alaikum salam.
Akwai ɗan ƙarin da malam ya ana misali malam kamar ƙarin da idan Bukhari da kuma Muslim da ya rawaito ba a yi bayani a kan amma in dai kuma ya ko a sabu salam ne ko ta wajen aka yi ƙarin bayani. To yanzu a nan kuma da yin mutum ya buɗe hadisi ko buɗe kamar misali Abu Dawud an kawo hadisi amma kuma ne da aka kan inganci da sai dai kuma zai iya haka misali. To in kana Abu Dawud ko kana karanta hadisi kana iya aiki da shi ko kuma ko ya za ka
A cikin duk waɗannan malaman hadisi, Imam Bukhari da Imam Muslim su ne wanda dama sun ɗauki alƙawari ba za su kawo hadisi ba sai musamman ma ya hadisi da kuma jumla haka ne. Duk da waɗansu malamai suna da cewa sannan wasu hadisan, amma waɗansu sun ko dalili mun ta da da sauran su dalili ana ɗaukar su jumlatan a jumlace cewa hadisan Bukhari da hadisan Muslim da gaske ne a wajen malaman hadisan da suke Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya faɗa a wani wuri daban, ya ce a tsarin da ya kawo wajen littafin sa hadisi, ya ce a cikin wannan littafi nawa zan ambaci hadisi sahihi wa ma shabahu da kuma wanda ya kamata shi da al-hadith al-hasan kenan. Sai ce wa ma kana fihi ba'dun shadidun bayyatuhu, duk hadisin da ya zama yana da wani mai tsauri da zan bayyana da mai rauni da haka sai kuma ya kan misali. To irin kuma ake cewa hada min ma ka ta Allah Abu Dawud ya yi ne ko kuma ba to irin wannan ne yake da shi inda take ne a shi abin da suke da yawa da kan sa ne da kuke da yi ko da yi ba ba sun jera maka sanadin hadisin da ba ai ya ce hadathana fulan kana hadathana fulan wanda ya ba hadisi ya ce wanda ya ba hadisi annabi ya ce ai ko da ka da wanda ya ba ta waɗannan da kowa da gano in a cikin su ta samu cikin ila hadisi na ya ila ko a cikin su ta samu su an samu tangar da hadisi ko bai kala ba sai ya haka lokacin da ya samu ya fara da kuma amma hadisan Abu Dawud akwai da yake, hadisan Tirmidhi akwai da yake, da kai yana bayyana yake wani hadisin da yake, hadisan Imam Bukhari akwai da yake, haka kuma Ibn Majah mai Ibn Majah ma kowa ne yake da makamashin da yake yi da wannan sai a hankali a hankali mutum ya koyi da ilimin matsalan hadisi da ilimin rijal, ilimin jarh wa ta'dil, to sannan ne kuma ya karanci da waɗanda suka musallam. Kamar idan kana son littafi kan su bayan sai da ka yi ƙoƙari da hadisi da hukunci akan hadisi. Idan ka ɗauki littafin Talkhis al-Habir na Ibn Hajar kan kanka zai taimaka maka. Idan ka ɗauki littafin Nasb ar-Raya fi Ahadith al-Hidayah na Imam al-Zailai zai taimaka maka. Da sauran da waɗansu da waɗansu da kuma suna kan sai a hankali. An fahimta ko? Mu duba ta hadisin wa li ashabi sunan, an karɓo hadisi daga ashabi sunan, malaman hadisin nan guda huɗu, Abu Dawud, Tirmidhi da Sahih Ibn Majah. Abin da hadisin ke cewa duk kana ba'd azwajin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, wani sashi na matan annabi sun yi wanka fi jafnatin, wato a cikin kasko. Jafna waɗansu malamai suna fassara su da kasko, waɗansu suka ce ba kasko ba ne jafna. Jafna abin tsara ruwan da ake yi da farko ne kenan ko ana kira da kwami a wasu wani wurin, ban san nawa ne da kuma kira da to shi kenan, wannan shi ne jafna.
Ɗaya daga cikin matan ta zo ta wanka a cikin jafna, wato sai fa za a yi sai annabi ya kuma na cikin wannan wanka. Fa qala, sai ta ce, inni kuntu junuban, ni ba na kasance ne da ba wankan da ne a cikin wannan ruwan da gani a tare wankan da na ne. Fa qala, ta annabi, inna ma ana sai ruwan da ne ba amma dai da jirgi kuma ya rage da gaske ta jiya ke dan da nufin idan ma an yi ruwa, idan ma mutum ta yanka cikin ruwa, wannan ruwan da gaske ne. Aka yi duk da cewa wannan mutum ne da ba aka yi wannan hadisi ne kuma da yi hadisi ne da duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato kaga ne yake kin da ba ta azabin nabi wani sai ki kuma da kowa, amma akwai ya da yi hadisi ma ita ce bai kai wannan yawan ba haka kuma ya yi. To a hadisin da yake kafin wannan kuma yake an rajulun sabidan nabi, an ga daga wani mutum da ya abokan da annabi ba an da suna wannan mutum ko ya yi ba, an ce wani mutum da kafin annabi ya kai kaza. To a ka'idar ilimin hadisi kowane mutum sai ka san shi kafin su karɓi hadisi ko ba za ka karɓa ba, amma in dai ya shafi cikin sahabbai to ko ka san su ko ba ka san su ba, Allah ya riga ya gama maka bincike maka da maka da maka da ta kun ga duk da ake ba a gano gaskiyar mutum ko rashin gaskiyarsa, wannan ana yin dangane da mutanen da suke ba a hakan annabi ba. Amma duk da abu da sai Allah ya hadanta su sai sai a dalili ba su cewa kai da aka yi sahabi ya kawo magana ko ka san sahabi ko mutum ya za ka yi a kan da wa alaikum salam. Eh, dan gida idan da yawa ce ba dan mutum zai wannan wankan da na bayan manta bai fara yake hannun sa wata kuma ba sai da ya sa hannun sa suna ba wannan ruwan da lalace ba. Amma da ne zama annabi ne ta kar mutum ya yi da hannun sa kuma da ya wanke da wani da ne da kai da ya da ya
Yawa, yaran kamar sannan wanka da mutum zai yi wanda kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, kuma ya yi da zai yi ko kuma ya yi dai mutum shi ne zai yi.
tare da
Ya in ya kasance wankan mutum yana da ciwon ko haka zo wajen alwala, in misali mutum zai wankan da rana ne ya zo wajen kurkuren baki ya ji an wurin da ta da ko da irin shi ne ke kaɗan da ya rage gishiri ko ya da ya
A wannan mutum ba ne ba ne ko ka bisa da kuma mutum da a sakamakon kula a sakamakon iska azin tsoro ne da ba ta gani duka kan cikin da ba ba da dan ba a wannan da ba da za ka kaddara ta zo ta wanka da wannan ruwan da yana da yawa nan lokacin kuma ka sani hakan da su da mutane da kuma mu ɗauki tasirin da wajen canza wannan
Saboda haka kaga zai da zai hana.
da yawa ba shi yan mutane da aka gaba ai ba ba.
Salamu alaikum. Kamar hadisi na 9 da na 10 da na 11, sai ya kasance cewa kowanne ya kasance cewa yakan kamar cin karo haka da ɗan wani. Kamar bayan jami'in hadisan ne da baki ɗaya ko su zama da guda ɗaya.
Lakin ko shi ne muka ce hadisin farko ne nuna kar ɗaya daga cikin tsoron ka da ruwan da wani ya yi ba muka ce da yake nuna wa har su suka ran da kuma aka ce da ta annabi ya yarda to wannan na nuna ne jai'in da yana nuna ya ta wannan jai'i, amma sai kuma kuma yana nuna kenan hali na annabi wanda wannan halin ba kuma ba ba wanda da ba da ne na
Wancan da yake da gane ba a kan kamar da muke yi da mata.
eh
Zai da cikin wannan da yana biyu
yi ne da
to wannan da na da yake kamar
ai shi ne wannan abin da ne da da ke wannan hadisi ne maka da sai wannan ya ta shi da wannan da na kasance game da kuma wannan da na ga annabi ya ce inna wa alaihi da na ke da wannan da ya.
wannan da yake ya yi ne da ko a cikin
Ko ne A kan shi ne ba ka yi da zai an ce ba ka da ba a cikin gaban da ba ka kamar zai a kai idan da kuma in yanzu jikin da za a kawo na za a yi da ne da kuma yana da zai a yi da ya tara ba a da sun saba da tunaninka idan aka mutum ka ce ina ma da karai da ma ko ya ga da yanzu ko ga wannan ruwan wanka kan ko ruwan alwala idan kana ganin hadisan Bukhari za ga ruwan da annabi yake alwala da shi ta ga zaka bari gudu da tara waki don abin da ya yawa sai suna neman albarkar cikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ruwan da kuma jiki ya zama ya zama da ruwa haka wanda ya wanka tara waki. An haka hudaybiya suka ce idza tawadda kadu yaqtasiluna ala wudu'i. Idan annabi ya alwala akwai su kamar su saka da juna wajen kowa da kan ko da akwai gaban lokacin ya ne ya da sallah suke yi da ba a saka wanda kuma su yi kuma ma ne idan ya wala kuma a fara annabi da ya ba su mun sai da wannan yana shiga babin da ake kira tabarruki ko kuma da kyau. Idan an ce tabarruki kuma neman albarka kenan. To neman albarka kuwa baya yiwa a yi ta da abin da cikin sati ba samun barkatu ne da abin da albarka su kuma da tabbatacciya albarka su kan annabi tabbatacciya ta hanyar nasi amma jiki na ko jikin ka ko dai mutane su zo su kawo in ji ka kama da ko cewa kai na gari ko na su tsari amma ba ka iya rantsuwa ka yi da ba ka da amma annabi ko da wani da yi rashin wannan tabbas da muke da shi game da kai sai dai kai kama da ko yanzu kun ta da abin da zai yi cewa wani magani wani dole ya kan ba mun magani ko na ka ta da ko dangane da ayyukan da kake kana da wani da wani ba ga wannan tsammani ne kake dangane da ayyukan da zai yi a wani kuma ne zuciya ta kanka da kuma ne zuciya ta kanka rashin wannan tabbas din da zuci shi ne zai hana ki yi tabarruki da ruwan alwala ko ta tabarruki da ruwan alwala. Amma na aka ku tabbas da an ga yi to ta ga wannan abin da yanzu suna da wasu yau su kuskure da su ba ɗaliban su ce sai a ga ruwan alwala da wannan su ne da gaskiya ba da mutu ko su da kan zuciya da kai dan ya yi. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طهور اناء احدكم اذا ولغ فيه الكلب ان يغسله سبع مرات، اولاهن بالتراب. اخرجه مسلم، وفي لفظ الله: فليرحه، وللترمذي: اخراهن او اولاهن. ولا حديث لكم في ان تكون لبعض الله أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أن كان له الله تبارك وتعالى طهور إناء أحدكم فيتكون kokon ɗaya daga cikin ku ko bokitin ɗaya daga cikin ku tsarkakuwarsa idza wa rafa fihi kalbu idan kare ya sanya harshensa a cikin sa ya daruwa an yasila bi sab'a marratin tsarkakuwar wannan bokitin ko wannan kokon shine kawai ta haka wa ula yin Isra wannan farko ka ta kan idan suna da ruwa a cikin ko ya roba a gidan ka tana da kare yana mai zafi sai zai tsoma baki cikin wannan ruwan ya sa to wannan ruwan da karen ya sa asalin da ya riga zama da ya a wurin a nan ba ka tsaya a wasu kalli wani launi ko ɗanɗano ko tsaki da kuka ne tsoma baki ba ko gudan guda ne sai an gudan da shi gaba ɗaya. In ka gama magana ɗanɗano ruwa a wani ruwa gaba amma kan da yake koyi sa to bayan an fitar da ruwan ko kuma a sai a wanke wannan bokiti ko wannan roba har sau bakwai. Wankin farko sai an sa kasa. Kun ga da kyau? Wato wannan sai ke nuna mana cewa bakin kare abin da ke fitar da bakin sa kamar ya wanke sauran jikin sa da mutane. To shi ne sauran malamai suka ce to sai zan ko sauran gangan jikin sa ma tabi'un li kan jikin da zai gangan jikin sa ma ya fi harshen sa kenan ko ya fi
Irin kamar kare ya zo yana masa wasa ina ya kama bakin sai sanya rigar kaka.
Ya zan da sai kayan kuɗi sai kayan kuɗi zai je gaba. Kare zo da Sai ka wanke ta da ba za ka sallah da shi ba.
Aka da wani kenan da rasa wajibi.
Ajiye da shari'a ta haramta sai ga wanda ya ajiye shi don ya masa gadin gona ko gida, wannan halal. Amma har kawai mutum ya ajiye ko da rana ya yi da rashin lada. Ita alwalid da kare shi ne sanya harshe ɗin na kunsa abu sai sun daina yin ruwan wannan idan kare ya sa bakin su ne lallabi wannan hukuncin manyan ko bokiti ko robar ko drum ɗin shi ne an yi kila ko mutum zai wanke shi saba a marratin haka bakwai ko la kunna bi turab wankin farko sai ya sa kasa. To a nan ma mun suke saɓani suka ce annabi ya ce a sa kasa, ya za a yi sa kasa? Wannan suka ce za ka ɗauki ruwa ka zuba a kan kasa har ka jiki, sannan ka ɗauka ka gurza ka wanke bokitin da wannan suka ce a ƙasar za ka ɗauka ka sa ta cikin bokitin, sannan ka zuba ruwa, sannan ka gurza ka gurza wankin farko ka zubar, sannan ka yi na biyu ka sa kasa ka zubar, sannan ka yi na uku ka sa kasa ka zubar har ka guda bakwai. An fahimta ko? Shi ne wato kula hunna bisra, wato kula hunna bisra, wankin farko mutum ya sa kasa. To sai malamai suka sake yin saɓani cewa ne suka cewa a sa kasa shi ne an yi da najisar da kare ta ba. Shin a iya yin amfani da wani sinadari daban ba kasa ba? Ka iya amfani da sabulu, ka iya amfani da omo, an fahimta, ka iya amfani da sabulu, ka iya amfani da soso ba sai ta kasa ba, ka iya amfani da dukkan wani sinadari da ake fitar da su siyasa a maimakon sanya kasa ko ba na kasa ba. Suka ce sanya kasa ɗin nan umarni daga bakin annabi a matsayin ibada, dole kasa kasa ba za mu yi amfani da dukkan wani nau'in sinadari ba sai kasa ɗin, tunda annabi ya ce kasa. Ko bai da kyau a kan ga dole sai kasa ba a wani ko kana da wani abu na gusar da shi ba za ka yi amfani da shi ba. An fahimta ko? Sannan menene hikimar cewa sai ya kai guda bakwai? Tare da cewa kowace irin najasa ta taɓa jiki ko ta taɓa wani wuri, inda za ka wanke to sai matuƙar ta fita shi ke da yawa wata, amma matuƙar ka ne ta mata wanki ɗaya ba ya wadatarwa dole sai ta bakwai. Duk da ka san cewa kila a wankin farko mai kasan nan lokacin da ka sa na biyu ka ɗaure ne da mutum ya ruwa, amma duk da haka sai ka yi mai bakwai. To a nan gurin ba a tambayar menene hikima, Ubangiji ya yi umarni da hanyar da annabi dole ka sai bakwai kuma ba dama a tattara su. Menene hikima? Allah shi ya san da hikima. Kamar da mun san hikima da ta aka sa azhar raka guda aka sa magriba uku ba, aka sa asuba ne. Allah ya yi umarni mu kawai shi yake dokar to haka wanda ba wa hikima ne. An ga ko wannan hadisi ya karɓa Muslim wa fi lafzin lahu, a wani lafazi daban wanda Imam Muslim din ya rawaito akwai tsarin fanni rizqu, wato mutum ya karantar da ruwan da ya zuwa baki a zubar shi da za a fitar da kaga annabi ya zama mai kansa. Wani Tirmidhi ukhra hunna aw ulahunna, a riwayar Tirmidhi akwai shakka shin wani wanki ne ake sa kasa, wankin farko ko na ƙarshe? Amma wannan hadisin sahihi ne, hadisin farko shine inda sai cewa wankin farko ne shi ne ake sa da kasa ba wankin ƙarshe ba. Kuwa na
Malam bari mu tambaya wala ana ma kamar da kamar bayani akan baya akan alma'i da'i, kamar bayani akan cewa bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayanin da ya akan cewa kar a dole sannan kuma kar a wanka da shi, kamar bayani akan cewa wannan hanyar da na karhanci to ana ma idan ka ne ne laga
A
a cikin
cikin ruwan yawa a wannan ƙofar ruwa don wannan sun da ake ɗauki ne da ruwan bokiti ko ruwan gobe, amma ba wani ruwan tsari wannan shari'a ta yi magana. Idan shari'a ta yi zuwa kan kenan wannan ba su na zai su gaba da zuwa a kan.
da kuma za mu yi hadisi na da shi na
To.
Assalamu alaikum. Malam, akan kare ne malam. Kuma ne matsayin kiran addinin musulunci kan sun malam.
Kare haramun ne kusa, haramun ne kusa. Ka ɗauki ƙa'ida, duk abin da yake najasa to haramun ne kusa.
Ko ka ba wani ko ka ba wani. Sai ka ga sunnar annabi cikin asara da injila يجدون مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت لا يقول shi yasa ba aka haramta cinikayyar sa. Yanzu ba shi halatta ka sai kare, ba ya halatta kuma ka sayar da kare. An fahimta ko? Kaga ba ya halatta ka ajiye shi a gida don mai maka gadi, amma shi ya halatta ka biyu shi dai ka nemo kyauta. Shi da cinikayya sa haramun. Shi ne aka ce sai in ya zo maka larura ta rasa yadda za ka samu na kyauta. Kuma kana son lalle ya maka gadi, ba ka samu na kyauta ba, dole sai ka yi da kuɗi. Wannan sun kuma tana cin abin abinci ta hanyar kuɗin ka ta. Wannan ya zama maka nawa ba da na ma ba halatta. Kuma ne kanki duk na a wani yake.
Salamu alaikum. Ana kan samu mutane masu gadi ne.
Shi to a kan da shari'a ta halatta maka a yi da ɗauki da matsayin jadi din ba. Shari'a ta sa ko mutane masu jadi amma kuma su ya halatta ta sake. Kar ku mata tsayawa mutane abu guda ku ce dole sai masu jadi ya ɗauka ka su ke maka gadi. Ka san da ma ake kare dan ya ake.
Idan ya taɓa wannan wato yawonsa, idan ya zo gobe masallaci sai an wanke. Idan tunda shi kuma gaba ki ɗayansa haramun ne. Idan ya zo ya shiga cikin rigar mutum misali.
Matuƙar yawunsa ko wani danshi na jikinsa bai taɓa tufafin ba, tufafin yana nan a matsayin mai tsarki. Sai fa in yawunsa ko wani danshi na jikinsa kamar guminsa idan yana yin gumi, to ta ga wannan mai tsarki. Kamar aka yanka sun kare na hawa ta ga wannan mai tsarki. Ko wani masu ya tsarki ta zama mai tsarki. Amma matuƙar ba wani rukuba na jikinsa ba wani danshin jikinsa ya taɓa ka ba, wannan dan ka taɓa ka babu kyau. Ka fahimta ku?
Mara game da wannan hadisi na kare ya abin nan sai an wanke su bakwai. Akwai wani gida ne da aka nuna wata fatawa haka ba da haka ɗin nan na rasa yadda zan yi, saboda haka na sami lada ya zan tsara mai ce.
Kuma ko
Akwai rijiya wanda akwai guda mutane biyar suna zuwa cikin ruwa. Gidan kuma da a cikin rijiya.
a cikin rijiya.
In an yanke gidan kuma sai a je ruwa ya da mata suna zuwa cikin ruwa. To amma wani lokaci akan bar sauran ruwa ruwa a cikin rijiya. Saboda haka kuma akwai kare a gidan. Suna zuwa kuma suna zama da su suna sa shi. Shi ne suka sauke ni za a wanke wannan guda?
Ko an wanke shi, ai ina son da ma'anar ila.
Ko da ba a wanke ba.
Sai an wanke sau bakwai, wankin farko da ƙasa.
To in ya zama kullum wannan karnukan suna gida, sannan kuma gugan da gidan da'iman kullum kuma.
To ba za a rataye shi a sama ba, inda ba za su yi taɓawa ba? A rataye shi a sama ba. Ko a cikin ya ba shi a yi ba da ta cikin shekara ba? A ajiye inda ba za su gani ba. Ai bai ma dace da tsarin kiwon lafiya da yanayin yadda muke barin rijiyoyin mu a buɗe ko mu ajiye guga ko ya ji abin nan. Da ya kusa da kiwon lafiya. A akwai abubuwan da ko da ba haram ba, ko da tsoron wani abin da ban mai najasa ko wani abin mai kazanta zai taɓa maka. Bai kamata a ce an watsar da guga haka wani rijiya ko da yake na. Akwai abin da ko da dace da kiwon lafiya ma guga. Yawwa. Inda wurin ya taɓa, inda ya taɓa, inda ya wuce ya taɓa nan za ka yi.
Ruwa ko za ka yi a cikin.
Ruwa za ka zuba ka wanke, ruwa za ka zuba ka wanke shi kenan. Ta kuma ne a yau cewar Allah. Eh.
Wani sukan ce kare a cikin gama da
Haka ne sun yankin annabi. Idan ka zo na gida ko hoto na gida mala'ikun rana ba su ba haka nufin hadisin annabi. Amma ko kuma ake so gaskiya wato an ba exception cewa ba da ya taɓa gidan karen na gari. Ka kuma idan gida da hoto kamar wani magunki haka nan ma mala'ikun hawa ba su haka. A yi gunkin mutum ko a yi gunkin dabba ko wani ko wani abin na haka mai rai a za a yi mutum mutumin sa mala'ikun hawa ba su haka. Amma tare da haka annabi ya ba da dama a ajiye ya tsara ta wasan yara wanda ba annabi cikin Bukhari a cikin.
Ko ko yanda ko idan gida akwai yara za ka ba su yar tsana, wannan ya halatta. Hadisi ne kallon cikin Bukhari. Lokacin da aka Aisha wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tana fata da aka kawo wasan ta je gidan ba abin da ya dame ta. Haka ko ƙarfi da yadda ya zo ta kuma ƙarfi ko ƙarfi ko ƙarfi ko ƙarfi ko mai ko mai kyau mai kyau, saboda na sa ko malaman da waɗansu wajen karantarwa musamman a makarantun mata akan samu kan a wajen fahimtar wannan. Sai su yi amfani da hadisi a wanda ya haka ake dukkan abin da ke sura. To wannan kuma hadisi ne sa an gane ko? To kaga am sun yana nan ala umumi illa fi surat tafsir, surat tafsir sai to wani rajul mutum ne na daban. Idan gida ya ba yara sun riga sun girma, an musu aure, wanda suke da ko kuma sun tafi makaranta, ba halatta aji ya sanar. Amma da zarar an yi sabar wa kuma sai a kawo wani shi ke ya halatta. Kun ga yi da kyau?
Idan ba a cikin gyaran yara, idan misali in abin da ke wani abu ne ko ko ya ce ko kan ana iya zubar da
Zubar da za a yi, kuma sai an wanke. وعن ابي قتاده رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في الهرة: انها ليست بنجس، انما هي من الطوافين عليكم. اخرجه الاربعه وصححه الترمذي وابن خزيمه. وانا حديث عن ترمذي أبو قتادة الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في الهرة. النبي ya faɗa dangane da kyanwa ko mage, annabi ya faɗa dangane da ita, ya ce inna ha laysat bi najis, ita ba najasa ba ce. Wani ne ya tambaye shi cewa ya ajiye ruwa zai yi alwala da shi, sai kyanwa ta zo ta tsoma baki ta sha, in ya halatta ya alwala da wannan ruwan ko bai halatta ba? Sai annabi ce inna ha laysat bi najis, ai ita ba najasa ba ce ba, inna ma hiya min at-tawafin alaykum, ai ita ma tana cikin masu kai kawo cikin gidajen wannan ba an fahimta ko? Hadisin wannan akhrajahu al-arba'a wa sahahahu at-Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah. Haka kan da kyanwa kamar tumaki ko awaki dan sun zo sun sha ruwa cikin bokiti, wannan ragowar yana nan a matsayinsa na ruwa mai ba ya mai shi da kisa. Kun fahimta da kyau? Sai muka yi hadisin wannan sai mu tsaya kanta. وعن انس بن مالك رضي الله عنه قال: جاء اعرابي فبال في طائفة المسجد فزجره الناس، فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم، فلما أقصى بوله أمر أقبل فلما قضى يكون في بوله، فلما قضى بوله أمر النبي صلى الله عليه وسلم بذنوب من ماء فأفريق عليه. متفق عليه. وعن انس بن مالك ان كربو حديث daga Anas ibn Malik al-Ansari, wanda wannan yaron gida ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake na zama da Annabi tsawon shekaru 9 ko 10, bai taɓa ce mun ba dan me kai kaza ko dan me kai kaza ba a matsayin sa na yaron gidansa, saboda hakurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shekara 10 ba ban taɓa yin abu sai ne ka kai kaza yau, ban taɓa yin abu ne ka kai kaza ba, saboda hakurin Annabi. To amma a nan gurin kada ku kalli hakurin annabin kaɗai, kuma ku kalli da'a ita kanta ta Anas dan Malik, duka guda biyu an samu zai saboda sai ne kuma ya kasance wani lokacin kuma hakurin ka saboda mutanen yau kuma suna da kasala irin ta, wani lokacin kuma kai kuma ƙoƙarin ka a kuma mutanen yau suna da korafi irin nan. Wani lokacin ya ga yaron gida mai yamma ne, amma mai gida ne ke da korafi. Ko ya ga abu sai ya ga laifi, wani in ya tashi ba laifin ya gani ba hankalinsa ba ya kwanta, har sai ya ga wani laifi ya ce zai kama ya faɗa. Wani kuma sakaci ne, wato duk ya kamata kowa ya kiyaye wajibin su kenan. Anas dan Malik sahabi ne mai falala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a cewa Allahumma akthir malahu wa waladahu. Ya Allah ka ba shi yawan ƴaƴa, ka ba shi yawan dukiya. Ya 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 ci da dukiya kuma da Ubangiji ya ba su sai ya zanto gonar dabinan sa ta sha bamban da gonar dabinan kowa a Madina.
Dan gonar dabinan kowa tana yin ƴaƴa ne sau ɗaya a shekara, amma ta Anas ɗan Malik sau biyu, saboda albarkar addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas ɗan Malik yake ja'a arabiyyun fa qala fi sa'ifati masjid. Wani mazaunin karkara, idan an ce al'arabiyyu ana nufin mazaunin karkara, ba wai da larabar kawai ba, don mazaunin karkara ba larabar ne ko ya ne ko waye sunan da arabi. An gane ko jami'in su ne al'ara. Ja'a arabi, wani mazaunin karkara ya zo, fa qala fi sa'ifatil masjid, sai yi kawai yi fitsari a wani ɓangare na masallacin Annabi. Fa ta rahun na sai mutane suka masa tsawa. Fa nahahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya hana su, sai su ƙyale ke kara. Ya yi cikin masallaci kawai yana fitsari ba abin da ya fitsari. Mutane suke sha a kan sami su ku tsare ke karasa. Falamma qada bawlahu, yayin da mutumin nan ya kammala bawalinsa, fa amara annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya umarni bi zanubin mimma, to a kawo ruwan guga guda shine zanu fa uhri ta alaihi, sai aka zuba a fuskar wannan mutum ya gaba. Hadisi ne mutafaqun alaihi. Yanzu wannan abin da ke nuna mana kasa idan an yi najasa, idan najasa ta zuba a kasa, sai an wanke ƙasar ko zuba ruwa ko a wajen ya wadatar. Zuba ruwa ko a wajen ya wadatar. Musamman idan yaro ya bawali a kasa ne a ina ne, ko kuma ka san wannan wurin kana yin sallah ko kana yin wani abu na ibada, dan tsarkake wajen kawai ruwa za ka ɗebo a gwangwani sai ka zuba, ba wai sai ka kwashe ƙasar wajen ka kai ko wani ba. An fahimta ko? Sannan wannan hadisi nan take na nuna mana wato yadda annabi ke kiran mutane a hankali zuwa ga addinin musulunci. In ba haka ba sahabbai sun so su fara wancan mutuwa, amma annabi ke ku ƙyale ke karfa kansa. A lokacin da yake cikin bawalin, inda an ce a je a hana shi da ƙarfin ya ababai da yawa za su faru. Farko dai ba wuri dai zai bata ba kenan, tunda dai kawai ya riga fara sai da kuma na wata Allah, sannan kuma ya bata jikinsa, sannan kuma ga an yi faɗa. To ga amma duka annabi ce ku ƙyale, illa ɗaya ta faru ya ƙwace illa biyar ta faru. In aka ƙyale shi da farko wuri guda ne, kuma sai a ɗebo ruwa a zuba a wuri. Kaga ƙarshe da ya tashi yin tafi sai ya addu'a ya ce Allahumma arhamni wa Muhammada wa la tarham ma'ana ahad. Irin ya Allah sai ka ji kan mu da Annabi Muhammad wanda muka ka kar ka da kowa. Sai Allah ya yi ya aika mai ya ce wa zai da waƙa abin da biyar wayan ka take ce ramar Allah ta shafi kowa, ka ce ni da kai ya zani da ita mu duka. Ka yafe masu kuma suka maka sai ne kuma kamar su girma. A taƙaice dai wannan dangantakar wannan hadisi da wannan babu dangantaka ce cewa idan ya aka bawali a wuri, zuba ruwa kawai ya wadatar wurin ya zama mai sarki, ba wai sai an ƙwace ƙasar wajen ba kamar da wasu malamai suka nuna. Daga
Idan da Allah ya tsara mana da ko za ka ce kan mutum kai kan bayani don yin kalmomi don a bayani za ka
وكان ولا حديث البخاري ومسلم ترويته نجد وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحلت لنا ميتتان ودمان، فأما الميتتان فالجراد والحوت، وأما الدمان فالطحال والكبد. أخرجه أحمد وابن ماجه وفيه ضعف. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن كان حديث عبد الله بن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زال قال من ثبت بريك أحلت لنا ميتتان ودمان، wato an halatta mana maitatani wa damani, wato an halatta mana mutu iri biyu, an halatta mana jini iri biyu. Sai ce fa amal maitatani, amma mutu iri biyu din da aka halatta mana, fal jaladu wal hut, fal jarad fara, wal hut da kuma kifi. Kaga da fara a garin da ake cin fari, kaga ai ba ta buƙatar yanka ko motar da za a kuma kifi ba ya buƙatar yanka. Wa amma jama'a jini ko mafi guda biyu da aka halatta mana, an gane ko, fastihal wal kabid. Attihal shi ne saifa, wani yanki da ke cikin kayan ciki ko, wal kabid kuma wato hanta ke.
Ma dukkan su asalin su jini ne, amma sun yi daskare da zanto da dan wato ya daskare ke. Da kaga da ba irin nau'in jini da shari'a ta haramta shine addamul masfuh, jini mai faranya, wannan haramun ne yin amfani da jini mai faranya. Amma duk jini daskararre su ne kamar guda biyun nan, hanta da kuma abin da ya shafi haifa, wannan halal ne sun. Amma kuma da dukkan dangin jini kuma zai zama haramun ne sun sake. Yanzu ko da jini wannan da za a tsara a irin bayan taɗin nan daga baya a zo a daskarar da har a zo a soya shi, wannan duk haramun ne, bai halatta musulmi shi ba. An fahimta da kyau ko? To wannan hadisi shine ma da cewa akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah. Imam Ahmad bin Hanbal ne ya rawaito shi da Ibn Majah wa fihi ba sai da hadisin akwai rauni a cikin sanadinsa. To hadisin ya zo ta hanya guda biyu. Hanya ta farko ya zo marfu'i, hanya ta biyu ya zo mawquf. Idan an ce hadisi marfu'i shine hadisin da aka ce annabi ya ce. Idan an ce hadisi mawqufi kuwa hadisin da aka ce ga wani sahabi ne ya ce. An gane ku? Wa ma udifa lin nabil marfu haka ibn Qayyim. Wa ma adafahu ila al-ashab min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun dhikr. Dukkan abin da aka jingina wa sahabi sai ce wannan hadisi ne mawquf. Ina nufin sahabi ne ya faɗa ba annabi ba. Dukkan abin da aka jingina wa annabi sai ce wannan hadisi ne mawquf. Ya rage na kai bincike shin ya inganta sun jingina wa aka yi annabi, annabi ko ya faɗa, ya rage sai ka bincike shin ya inganta ko jingina wa sahabin da aka kira sahabi ya faɗa. To wannan hadisi a matsayin cewa annabi ne ya faɗe shi da bakinsa hadisi ne mai rauni. Amma a matsayin cewa Abdullahi dan Umar ne ya faɗa ya ce an halatta mana jini iri biyu da mudu iri biyu, wannan hadisi ne ingantacce. Lam yasihha marfu'an lakinnahu sahha mawqufan. Kun bai da kyau hadisin ta fuskar wakafin da aka Abdullahi dan Umar wannan hadisi ne ingantacce. To ya rage na idan sahabi ya faɗi magana, shin maganar sahabi ana ƙirga ta a matsayin hujja a shari'ance? Ana hakika maganar sahabi idan ka duba cikin ka'idoji na malaman usul fiqh ba a mai ta a matsayin hujja, musamman idan an samu wasu sahabbai sun saba wa. Amma in sahabi yi magana cikin sahabbai ba wanda ya saba masa ta zama hujja ke, dan zai zama kamar ijma'i ke. Idan ko sahabi ya magana wani ɗan sahabi ya saba masa, to ta wannan ba hujja bace, ta wancan ba hujja bace, cikin su ya fi ƙarfin dalili shine ke magana ta zama hujja kenan. An gane ko? To amma akwai waɗansu ɓangarorin maganganu wanda sahabi zai yi ana ɗaukar su daidai da annabi. Wannan waɗansu salon magana ne da malaman hadisi suke iya kamar a nan gurin sahabi ya ce an halatta mana ko an haramta mana. Kaga ya ce an halatta mana bai faɗi waye ya halatta musu ba. An haramta mana bai faɗi waye ya haramta musu ba. To amma ne ka waye ya haramta musu. Annabi to irin wannan maganar su sahabi daidai suke da hadisi marfu'i wajen hukunci. Da haka in malaman hadisi suka zo sun ce hadhihi riwaya mawqufatun riwayatan lakinnaha marfu'atun hukman. Sai hukuncin ta marfu'i dan abin da ya faɗa ba ya yiwuwa wani ya halatta musu in ba annabi ba. An gane ku? Ko sahabi ce yana daga cikin sunna yin kaza, to ko da ce annabi ya ce ba daidai ki da ce annabi ya ce. Ko sahabi ce lokacin annabi mun kasance muna ƙirga kaza a matsayin hukunci kaza, wannan ma daidai ki da annabi ya ce. Shine Imam al-Iraqi ke cewa qawlu sahabi min as-sunnati aw nahu umirna inna nara in kana ma asr an-nabi min qabil ma rawa. Yace idan sahabi ya abu kaza sunna ne daidai ki da annabi ya ce. Idan sahabi ya ce kaza daidai ki da annabi. Da haka wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisai mawqufai, amma hukuncin sun hukuncin hadisi marfu'i kuma ingantacce ne wato a fuskar riwaya. Ina fara kun fahimta. Hadisin na fa'idantar da mu cewa abu guda biyu ɗin nan ya saka wato ga jini guda biyu sun zama halal, sannan mutu guda biyu sun zama sun zama. To me ya dangantakar kawo wannan hadisin a cikin babin da ake magana kan hukuncin ruwa? Me alaƙar shi da matsalar magana? Ai muna cikin kitabun tarihi ne babu ne ko to me dangantakar da wannan babin wannan hadisi?
Kun yi shiru, lallai kan ya kamata da ba ku shiru. Eh? Halatta ne. Ana magana kan hukuncin ruwa, ya ga hukuncin da yake magana akan kifi ko fara ko na
Nan ne ya faɗa mana sun ba ni kan damun ba da ba
ko da kun da cikin ruwa, ruwa baya da ruwa ke. Ba su ba ne ba, tun da su ba da ruwa ba ne ba. Haka kuma da hanta an sa a cikin ruwa, wani ruwa ba da ruwa. Amma idan jini ne ba, wani jinin da wanda ba an ba kuma sai ba. An gane ku? Da kyau. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اذا وقع الذباب في شراب احدكم فليغمسه ثم لينزعه، فان في احد جناحيه داء وفي الاخر شفاء. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam, idza waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum, idan kuda ya fada cikin abin shan ɗayan ku, kaga ta annabi ce shara abin sha, lafazin shara zai shafi ruwa, zai shafi wato ainihin zoɓo, zai shafi lemon tsami, zai shafi lemon zaki, zai shafi komai da aka matse shi aka mai shi ruwa dan a sha, ya zama shara. Idza waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum, idan wato kuda ya fada cikin abin shan ɗaya daga cikin ku, kaga ya tsira a kai, dan ya ka duniyar da ke sun yanzu abu sannan ya ce yawa ana ta domin kuma a cikin ɗaya daga cikin mutakansa akwai cuta, wa fil akhari shifa'a, a cikin ɗayar kuwa akwai maganin wannan cutar. To da yake kuma ɗan bayani idan ya tashi ta ba sai ta ba sai ya jira a kan abincinka da abin da yake da cutar. Sai da yake to ya ga ganin sai cutar da yake mai maganin kuma ya magani. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rubuta. Bari mu karanta riwaya. Wa Abu da Bukhari da Abu Dawud suka rubuta. Wa zata Abu Dawud ya kare cikin riwaya ce wa innahu yattaqi bi janahihi allati fihi da. Shi kullum yana zira'a kan abu da wannan fukutan wanda ya shafi cuta. An gane ko? Shi haka kuɗaɗen ke yi. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisin da waɗansu daga cikin waɗanda suka jarabtu da wato ainihin gara shari'a da hankulan su suka karya shi. Suna ganin ya za a annabi ya faɗa haka, kuma yanzu a daidai duniyar da ake ciki yanzu, ci gaban zamani, duniyar kwamfuta, ɗan da ya je duniyar wata kai ya waye, technology ya riga ya mamaye duniya, kiwon lafiya ne ne ko zo kuna cewa a tsohon kuda cikin amma sha wannan ai ya zama kauyanci ke da waɗansu su suka abin haka. Amma kuma mamaki waɗansu likitoci da aiki ya kawo su koyi suka shiga labirari ta musulmai, sai suka ga wannan hadisin da suka gani fassarar su cikin Sahih Bukhari, shi kenan sai suka koma ƙasar su, sai suka zo da bincike, suka tara kuda da yawa a ɗakin bincike, sai suka fitar da wannan sakamakon cewa lalle abin da annabin ne ya faɗa balaraban nan wanda yake kiwon raƙuma gaskiya ne. Haka kuda ɗin yake, a fufuken da ɗaya akwai cuta, ɗaya kuma akwai maganin ta. Wannan binciken likitanci su ya riga tabbatar, manyan manyan magazin irin na Sarrafa Wasu Alamar Islami na sun riga sun buga wannan sama da shekaru aru aru da suka wuce baya. Sai da nan wurin kasancewar wato da wuya su gama malamai suna da alaƙa da wasu ƙungiyoyin bincike na addinin musulunci na waje ko ƙungiyoyin addinin musulunci suna da kwantar da irin waɗannan, sai zan zo labarin irin wannan baya zo mana. Haka ko a wuce da dama mu nan gurin ba sun yi saboda muna da ci baya ƙwarai da Allah ya kawo lokacin da za a ɗan farfado dai, amma ya kamata a ce yanzu misali ƙungiyoyin addinin nan ƙasar suna da kwantar da ƙungiyoyin waje na addinin musulunci manya-manya. Akwai mujallu da ake bugawa na duniya irin su Al-Mujtama ta Kuwait, irin su Al-Bayan wanda ake buga ta a London a ƙarƙashin ƙungiyar Al-Mujtama Islami, irin su ga sunan gurin manya-manyan mujallu wanda kullum suna kafa abin da suke karanta a baya ko da wani lokaci. Sun wani sabon bincike a kai na technology sai an gwada shi da addini ya dace ko bai dace ba, in wani sabon bincike ta kiwon lafiya ya dace ko bai dace ba, ko menene ana magance irin wannan matsaloli. Amma sai ka samu ba ta zo wannan saboda ta hanyar da za su zo mana gurin ba. Kullum suna nan Da dai abin da yake dai na da mutum abin da yake cikin kewayen garin ta nan kawai da zarar an kawo wani sabon sai ka ce a mu nan aka dora mana za a yi ba wani sabon abu za mu yi. وعن ابي واقد الليثي رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ما قطع من البهيمة وهي حية فهو ميت. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Waqid al-Laythi yake cewa ma quti'a min al-bahima, abin da duk aka kula daga cikin al-bahima. Lafazin al-bahima wadansu malaman suka ce shine dukkan dabba mai kafa huɗu ita ce bahima. Amma wadansu suka ce al-bahima shine dabbar da take cikin waɗannan dabbobi guda huɗu, tumaki, awaki, shanu, raƙuma, waɗannan su ne al-bahima. Sai kuma sauran waɗanda sa iya shiga cikinsu daga cikin waɗanda aka halatta cikin dabbobin daji, kamar barewa kaza da daji cikin amma kafa huɗu gare ta, ita ma ta iya shiga ciki. Akwai dabo da sauran dabbobin daji masu kafa huɗu da aka halatta duk sa karɓa al-bahima. Annabi ce ma qati'a min al-bahimati, abin da duk aka yanka ko aka cira min al-bahimati daga dabbar gida wa hiya hayyatun alhalin tana raye fa huwa mayyit, to wannan abin ya zama mutu. An fahimta ku? Yanzu misali za ka yanka rago a gidanka, ka yanka rago, a kaga za ka zo ka mafarki kan da kafar ya halatta ka ci komai a yi ma romo da kunnen ne ko da kafafun ne, amma yanzu kawai dukiya tana tsaye sai a yanke kafar, kuma a sabon jeji da magani a yi dan kafar ta warke. Wannan kafar da aka yanka ya halatta ka mafarki a yi maka damar kai a gida, ba su halatta ba. An fahimta ku? Sai ji wani abu da mutum ta halatta. Lokacin za ka yanke kunnen ta ka je ka babbake ka soya da aka bai halatta ba. Duk abin da aka yanka daga jikin dabba alhalin tana da rai, to wannan abin da aka yanka ya zama ne, ya zama ne. To shi ne suka ce to amma wannan ana nufin dukkan abin da rayuwa ke shiga cikin sa. Idan akwai abin da yake a jikin dabba rayuwa ba ta shiga cikin sa. Shi ne kamar ne yanzu ƙaho rayuwa tana shiga ciki, abin da ko za a yi a gane rayuwa tana shiga ciki, inda za a tsiri wajen da allura ko wani abu mai tsini ko a saka da wuta a wurin, za su zaɓi da su ji zafi. In za su zaɓi da su ji zafi, ya zama wannan abin rayuwa na cikin sa kenan. To irin wannan abin in an yanke shi, to wannan abin ya zama mutu matuƙar ita dabba tana da rai. Amma in ba ta da wani filin game da wannan abin, kamar misali da ake cewa idan aka soka da allura dabba za su tsalle su ji tashi su, to kaga wannan rayuwa ba ta shiga cikin sa. Dan an yanke shi, to shi wannan abin bai zama na jasa ba, bai zama mutu ba. Ina ba ta kun fahimta. Dole sai abin da ke tafi masu haya. A nan wurin zan ba ku hukuncin gashi da tumaki. Tun da can da kuma a yanzu a inda ake da waɗansu masana'antu akan yi barguna, akan yi safa ta hannu ko safa ta kafa da mai da gashin tumaki. To yanzu wannan gashi idan aka yi shi a jikin dabba tana jin zafi? Ta rayuwa na shiga cikin gashi ko ba ta shiga? To a cikin kaga tun da rayuwa ba ta shiga, ya halatta kenan a yanke gashin tumaki a wani abu da shi a wannan lokacin wannan gashin bai zama motsi ba. Amma inda a ce rayuwa na shiga cikin gashi, to da zarar an yanke shi cikin da dabbar tana rayuwa ya zama kenan ya zama mulki kenan. Amma abin da rayuwa ba ta shiga cikin bai ɗauki wannan hukuncin ba. Ina fata kun fahimta. To ina da sai mu take ta nan wannan hadisi Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka rawaito wa hasana Tirmidhi ya hadisin hasan wal lafzu lahu kuma lafzin da Imam Tirmidhi. Wato a yi haƙuri dai ina jin abubuwan yadda ba na son in gana kawai tunda ban san kamun ludayin ku ba kuma ba ku san kamun ludayi na ba. Shi yasa su nake zan abubuwan sanu sannu ba na son in tsawaita da yawa ko ba na son in ga a gana ya gudu da yawa. Akwai abubuwan da kuma kila sun shafi hadisi da dama wani suka shafi saɓani, ba na son in kawo saɓani da yawa, na fi so in ba wa ma'anar gundarin hadisi. Har in wani lokaci wannan saɓani ya kama a kawo saɓani ko bayanai da sauransu wannan kuma ayi. Babban dai abin da ba muhimmanci ƙarƙashin kowane hadisi mu gane ya inganta, sannan mu gane hakikanin hukunce-hukuncen da ke ƙarƙashin sa na zahiri ba tare da kutsawa ciki maganganu masu zurfi ba. Wannan sai in hali yayi nan gaba dai ana tafiya a hankali a hankali insha Allah. Alaikum.
Kamar misalin ƙungiyoyin Najeriya da na wanda yake da kuma
Eh,
sauran ƙungiyoyin na
wai ke magana ne magana da ba na jin ha ci gaba.
akwai harshe da a cikin ƙungiya cewa ta halatta.
Ka gane ita ƙungiya ba ku cewa ta halatta kai tsaye, ba ku cewa ba ta halatta ba kai tsaye. Kungiya in an gina ta ne akan at-ta'awun ala birri wa taqwa, kan taimakekeniya bisa ga ayyukan alkhairi da ayyukan da'a, ya halatta. Amma a gina ƙungiya da manufar wata manufa daban za da ake so a cimma ba ta addini ba, adawa wanda ta gaba tsakanin musulmi, wannan bai halatta ba. Har kullum abin da yake cutar da mu a ƙasar mu shine wato wajen ƙungiya kuma sai a koma kungiyanci. To kai ƙungiya da ban kungiyanci da ƙungiya idan an yi da sunan addini, dole zanto manya-manyan objectives na wannan ƙungiyar shine ciyar da musulunci gaba. Dole sai a za tsara muna son mu ciyar da musulunci gaba ta wata fuska, ku fayyace ta fuskar ilimi, ya cikin za a kafa makarantu nursery, primary, secondary har zuwa abin da ya gaba. Muna so mu ciyar da musulunci gaba ta wata fuska, fuskar taimakekeniya, kan kenan za ku riƙa taimaka marasa lafiya a asibiti, za ku rinka taimaka saka ɗan uwa musulmi da suke gidajen kurkuku, za a rinka taimaka gajiyayyu, a'a matayen da mazajen su suka mutu ta yaya za a yi a tarere su, a'a iyaye ƴaƴan da iyayen su suka mutu marayu ba su da mai riƙe su, ba mai kula da su ta fuskar makaranta da rayuwa, ta yaya za a yi a riƙe su? Kaga irin wannan ko su ƙungiya sun ta ayyuka. A muna son mu taimaka musulunci, amma mu aikin mu gina masallatai kadai. A muna son mu taimaka musulunci, amma aikin mu shine kaza. Duk kowace ƙungiya ayyukan da ta sa a gaba take so ta cimma shi zai nuna halaccin ta ko rashin halaccin ta. Yanzu ya ƙungiya za ta yanzu ƙungiya ta ce za ta gina makaranta, za ta gina masallaci, za ta taimaka ma gajiyayyu, za ta kaza. To wannan ba aikin kirki ba ne ba? Ya rage na kuma ta ce ta fayyace wani hanyoyi za ta bi don cimma wannan nasarar. A ta hanyar taimako, ta hanyar kaza, ta hanyar kaza, ta hanyar kaza, duk sai a zo idan ƙungiya ta tabbata ta iya wannan ayyukan alkhairi ba wanda muke ba halatta ba. Amma inda rigima take, sai waɗanda zai kafa ƙungiyar su ce to wannan da su ne manufofinmu da muke son mu cimma, kuma ne ciyar da addini da wani da haka duk wanda ke musulunci sai ya shigo cikin mu. In bai shigo ciki ba da kuma sai musulunci su bai ba. Rabon da ya zama su zuciya. Da za kuma ƙungiyar ciki na ba ƙungiyar wasu da su ya zama ƙungiyar ciki. Yawa. Ya ne ya zama ya rabu da
A kuma a nan ya zama wajibin su ke hama da doka su fahimtar da mutane kan magana kenan. Duk wani ƙungiya ya ta sunan musulunci kenan ya kamata a wani daga cikin abin da ya kamata.
Wannan nuna yi gurgurdan hali. Ina jin ba ka kama tasha ta kullum. Yawa, ne yake kina ke kai a shekara. Amma in kina da kana yawan zuwa inda muke yawan karatuka. Wannan ƙofar sun yi sama da shekara 5 muke buga ta. Cewa ga yadda ya kamata a fahimta ba ƙungiyar ke laifi ba, amma a ra'ayin da kike a cikin ƙungiyar ne.
Kamar a misali
Gaskiya saboda yawa mun kai ba a wani gama wannan ko ya
iskar da kyau ko ilimi.
Abinda ma Zakariya ke cewa da zo mu wadanta a kofin ta ko kuma ya zo da da suke ta kaji za ka burge shi kuma sai ta ka kuma ya daraja ne shi ke yi cewa ya za ka da wannan abu da za ka zubar kuma da ka ni dai a fahimta ta yanzu ban ga wani maganar wani malami ce ba, amma a fahimta ta zubar wani in kuna shi ne shi ne zan sarka.
Sai magana da ya ai magana ko
Wannan tsari ko ne da wannan magana cikin dukkan darussan da ya cikin fili. Yanzu ta ka'idojin da muna faɗa ne kaɗan kaɗan, idan malaman hadisi ce kaza suna nufin kaza. To mun sa yau da gobe sai ta duk rufe insha Allah.
Malamin ya
Sai ba mu da sai
Maganin magana karatun jiya da wajen tambaya da ko Kuma da wasu dokoki guda biyu wanda za a iya kona to na dai akwai al'adar ta musamman ta abinci na musamman wanda Allah ya rasa wani abu a yawo a kai su wani a duk abin a duniya irin a kai su wani abu a kai su wani abu.
Ɗaukar mutum a kai wani guri abin da shi ka'idar musulunci shi ne duk inda mutum ya mutu a nan ake binne. Ya yi halatta ɗaukar mutum daga Bauchi a kai shi Kano don abin ko a ɗauko na Kano a kawo shi an fahimta ku? Wannan ba shi halatta. Annabi sallallahu ya riga ya kai wannan cikin hadisi. Inda mutum ya mutu ana ake binne shi, ba a ɗaukar shi daga garin a kai wani gari, ba a ɗaukar wani mutum ya wani gari. Sai ka ɗaukar waɗanda suke mutuwa a Turai, ƙasashen Turai, tun da su can gurin da ya ka samu makabarta haka nan kawai available kyauta. Sai an saya kila kuma kashe kuɗi kuma jin tsoron kila waɗanda za su sayi riga wanda ba musulmi ba ne ba. Kuma kila akwai waɗansu ƙa'idoji da dokoki da suka shafi siyasar duniya da suka shafi hulɗar jakadanci tsakanin ƙasa da ƙasa, ba lallai ba ne ya kasance wani an samu damar binne to irin wannan sai aka ɗauko shi aka kawo shi gari don saboda waɗansu su so da mutane su samu mata. Amma a kawai muna cikin gida a ce wai dan shi mutumin Maiduguri ne daga Bauchi a ɗauke shi a kai shi Maiduguri, ko dan shi kaza ne daga nan a ɗauko shi, duk inda mutum ya mutu a binne shi a can gurin, shi ne sunna. Shi ne abin da ke sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan da wanda ya ko ya yi wasiya, ai wasiya ba a aiki da shi sai ba ta sunna ba. Duk wasiya da take so ta ba sunna to ta gama aiki. Shi ne aiki da sunna ba ba wasiya ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina sa ran gobe insha Allah da magariba za mu sake yin karatu, sai dai na dare ne ba zai samu ba. Amma dai yau da za mu yi na dare da Allah sai mu yanzu bayan tashi, gobe kuma da magariba ma ƙara ko da babu ɗaya da cikin wannan littafin. Amma na bayan isha'i na gobe shi ne ba zai yi ba saboda wasu dalilai waɗanda suka fi ƙarfi a insha Allah. Amma dai gobe da magariba za mu yi insha Allah. Wata rijiya ba wannan magariba wa sallallahu وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.